Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan haya, littafi na ɗaya. Ko in ce 'yan gidan haya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin gidan haya, littafin da ya samu rubutu daga Badiya Beauty Queen. Ita ce ta rubuta muku shi, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. 'Yan gidan haya. Gida ne mai ɗauke da ɗakuna guda 12 sai banɗaki guda huɗu, wato kowanne bibbiyu. Suna da rijiya a hanyar kicin ɗinsu wanda ke manne da famfo guda ɗaya, sai igiyar shanya guda biyar. Gida ne mai ɗauke da mutane masu bambancin ra'ayi da harshe. Suna zaune tare da yin wasu suke sana'a 'yan unguwa. Suna da mai unguwa sunan shi Malam Tanko, yana da mata guda biyu, Jummai da Hannatu, sai yara biyar. Lado shine babba, Buba, Sani, Saratu da Laraba. Duk manoma ne mazan kuma matan kuma sun yi aure. Malam Tanko ya kasance mutum ne mai saka idanu akan wannan gida na 'yan haya, wanda su kuma ba sa ƙaunar hakan. Maman Ladi, wato Mama Ladi, ita ce kusa da rijiya tana sana'ar waina da daddare. Maman David tana sayan sai da kamu da safe. Ladidi ba ta sai da komai sai gulma. Matar Malam tana sana'ar kayan miya. Iya Beje mai ƙosai. Mama Akintola mai ƙanƙara. Mama Dare mai ice. Abulle ba ta sana'a, sai Maman Usman ita ce babba a gidan, ma'aikaciyar gwamnati ce ita. Sai Inna Talatu tana da injin niƙa. Kusa da hanyar bayi mai ron Ado mai sana'ar ƙuli da man gyaɗa take. Inno Dillaliya ita ce hanyar ƙofar fita. To, bara mu leƙa cikin wannan gida na 'yan haya mu ji me zai faru. Zaune Maman Ladi take a ƙofar ɗakinta tana tsintar shinkafa da za ta yi waina da ita yau. Da gudu ta hango Dillaliya ta shigo cikin gida tana faɗin, "Taimako Maman Ladi, ga yara can na faɗa. Na raba su sun ƙi rabuwa, kwaran kwatsi, na yi na yi su rabu sun ƙi." Aje shinkafar ta yi tare da bin bayan Dillaliya. "Kai, kai, butar ruwan iyayenku idan ma ba ku daina faɗan nan ba," cewar Maman Ladi. Carab ta ji an riƙo hijabinta ana janta. Da sauri ta waiga tana sababi. Wanne mai ido ne a tsakiyar gida ke jana dan uwa tai? Ni ne nan. Ka ji ko Maman Ladi? Ni ne. Waye ya ce ka zagi yaro nawa yanzu? Maman David kenan ta ɗauki butar iyayenku da Maman Ladi ta ce zagin su ta yi. Tana hargowa tare da riƙe ƙugu ita ala dole an zage ta. Jar uban nan. Yanzu dan na zo rabon faɗa shine ma zaki min rashin kunya? To alƙur'an sai na saubata ki yau. Tana gama faɗin haka ta kai ma Maman David wani irin mangari a baki. Take sai ga jini nan na zuba. Ihu Maman David ta saka tana kira, "Mama Ladi ya kashe ni, ya iya Beje ka zo fa." Da gudu sauran matan gidan suka fito don jin kururuwar Maman David sosai. Gyara tsayuwa Maman Ladi ta yi ta ce, "Sai na sauke ma kowace shegiya abun da ke kanta a gidan nan. Ai dama ina sane da gulmata da ake idan na fita. Kullum sai Ladi ta faɗa min. To yau gum." Ta ji an rafka mata abu a kai wanda ya hana ta ƙarasa magana da take yi. Tsaye ta yi a gaban Maman Ladin tana huce cikin tsananin fushi ta ce, "To wata shegiyar ce ke gulmar ki? Kin zo kina zagin mutane a tsakiyar titi, waye sa'anki? Ko dan tas?" Ta ji saukar mari a fuskarta. Matar malam kenan wacce ma ba a yi shiru ba. Juyawa ta yi don ganin waye mare ta. Maman David ce da kaina. Kai ne ana yin faɗan da ka zo ka hana na ramawa dukana da Maman Ladi yayi. Kan butar duma ni kika mara? To wallahi zaki san kin taɓo matar malam yau a gidan nan. Kafin Maman David ta ankara kawai jinta ta yi a ƙasa matar malam ta tumurmushe ta tana duka. Tim tim kake ji. Iya Beji ta hau kan matar malam tana duka, ita ma ji ta yi an buga mata abu a baya. Babu shiri ta tsagaita da dukan matar malam domin dai mai dukan ya shammace ta, ta ji dukan sosai babu ƙaƙƙautawa. Abulle ce tsaye riƙe da ice tana hararan Iya Bije ta ce, "Yohidi miki an kai matar malam hatta da gata? Na ransa idan na fesa kanki da wanga ice kin kuma dukanta." Tashin hankali, ashe gefe ma faɗan ne tsakanin Ladidi da Mairon Ado. Gida fa ya rikice da faɗa, dama kowa na da cikin kowa. Ganin hakan yasa Dillaliya fecewa da gudu don kiran mai unguwa. Zaune yake a ƙofar Jummai tana dama musu kunun da za su yi karin safe da shi. Hannatu na tsifar kai. Jummai ta ce, "Malam, ka ga ragowar kulin kunun nan dai kaɗan ya rage mana cikin gidan nan. Ka taimaka don Allah a buɗe rumbu mu ɗan ɗebe abinci." Tabɗe jan. Rumbun da na ƙidaya sai ƙarshen wata shine zan buɗe yanzu? To wallahi ku sake shawara, ba zan bayar da ko ƙwayar hatsi ba sai na san ai na san siyar min da hatsi ma ake yi, mugaye kawai. Shigowar Dillaliya da gudu tana kiran mai unguwa, "Ka zo yau unguwar ka babu lafiya, kwaran kwatsi."
Za a yi kisan kai a gidan haya. Da hanzari ya miƙe ya ficale da robar kunun mai ɗakinsa. Rawani na warwarewa yana ɗaurewa ya fice da yana waige-waige. Faɗa sosai suke kamar za su kashe junansu, ga mazajensu ba sa nan, sai makwabta ne ke ta ƙoƙarin raba wannan rigima. Mai unguwa ya iso da sauri yana gyara babbar rigarsa. Yanzu saboda Allah ba za su bar wannan faɗa ba, yaran ku na kallon ku kuke wannan abun, abun kunya ne fa a gare ku. Abun kunya ya wuce sa ido irin naka, cewar Ladidi. Gyaɗa kai yayi lokaci ɗaya kuma ya ɗaga salaluwarsa yana faɗin, ranka ya daɗe mai unguwa, Tanko ne fa. Yau sai kun zo. Cak suka tsaya da faɗan jin mai unguwa ya kira 'yan sanda. Dillaliya da ke tsaye kusa da mai unguwa ne ta saka dariya da miƙa wa mai unguwa botirin wayarsa tana faɗin, mai unguwa ga bat. Dillaliya da ke tsaye kusa da mai unguwa ne ta saka dariya haɗe da miƙa wa mai unguwa batirin wayarsa tana faɗin, mai unguwa ga fa batirin ɗin, sanda ka ciro wayar ma na ga ya faɗi ƙasa. Ashe dama ana magana ko batiri ko ba batiri. Ke kam dai an yi watsatsiya, ba sai ki shiru ba tunda dai sun daina faɗa da barazanar da na yi ba. Ai dama na san ko ƙwandala ma ba ban da ita wayar. Ya faɗi yana muzurai. Saukar katako dillaliya ta ji tsakiyar kanta wanda ya haddasa mata zubewa ƙasa babu shiri. Ga jini nan na zuba. Munafuka, bayan kin sani na ajiye shinkafar sana'ata shine kika zagaya kiran wannan kiduhumin ko? Haba maman Ladi, da girman ki kike irin wannan abun? Dalla rufe min baki munafuki, munafukin maza, munafukin mata maza kawai. Munafuki mata maza kawai. In ma banda gulma baka aje komai ba. Uban me ma ka zo yi nan gidan in ba gulma ba? Yanzu maman Ladi dan girman Allah kike zage na da girma na? An zage ka din, talakan banza kawai. Tas ya ɗauke ta da mari. Ai kuwa sai jin saukar katako a tsakiyar goshin kansa, shi ma sai jini. Nan fa faɗa ya ƙara kaurewa tsakanin matan gida, aka bar dillaliya da mai unguwa zube a ƙasa da jini. Jiniyar motar 'yan sanda ya dakatar da su. Kowa ya yi tsaye cirko-cirko. 'Yan sanda suka fito suka jagoranci wani makocin gidan hayan. Aka tasa su gaba ɗaya zuwa station, shi kuma mai unguwa aka kai shi kemis da dillaliya. Zaman sulhu aka yi, kasancewar DPO mai kirki ne ya sanya ya ce a yi sulhu. Bin bahasi aka yi inda aka baiwa maman David da maman Ladi rashin gaskiya kan cewa su ne masu haddasa rigima, sai matar malam da ta siya faɗa a sama. Mai unguwa kuma aka tuhume shi kan bai kyauta ba bisa marin maman Ladi da ita kuma an tuhume ta da amfani da makami, sannan dole ta biya kuɗin maganin su. Nasiha sosai DPO Muhammadu Abubakar ya yi musu kan muhimmancin zaman lafiya, sannan ya sallame su suka dawo gida. A gidan mai unguwa kuwa bayan ya barar da kunu ya fita ya bar su. Suka yi shiru suna tunanin yanzu me za su sha, gashi dai ba sa da ko ƙwayar gero. Jummai ta ce, Hannatu, idan ma kina da gero don Allah ki bani na sirfa na yi kunu, wallahi yunwa nake ji. Maman Sani kenan, ni ma nan yunwa nake ji, gashi ya barar mana da kuɗin. Ya tafi neman suna ya barar da kunu ko? Kawai dai mu ɓalle rumbu kawai mu ɗebo hatsi mu dafa. Tsoron jarabar shi nake Hannatu. Kin san sha'anin shi baya shiru akan abu. To za mu zauna don yunwa kenan tunda kina tsoro ko? A'a. To bari dai mu ɗebo, idan ya zo sai mu nemi abun cewa ko? Yauwa maman Sani, gara dai haka. Suka ɗebo shinkafa suka ɗaura suna zaune tare da addu'ar Allah ya sa mata da kafin ya dawo. Ai kuwa suna sauƙiya mai unguwa ya shigo da bandeji a manne a goshi. Da mamaki suka bi shi da kallo ganin shi manne da bandeji ga leda a hannu da alama ma magunguna ne a ciki. Malam sannu da zuwa, cewar Jummai. Yauwa Jummala. Malam hatsari kai ne na ganka haka? Tirela ce ta bi ta kaina. Ya bata amsa cikin tsawa tare da zama bakin ƙofa. Ke Hannatu, ba ke sannu da zuwa ba ko? Allahu malam gajin haƙuri kai. Ina jiran maman Sani ne ta gama ne sai na yi nawa. Ja'ira mai ladabin munafukai. Girgiza kai kawai suka yi domin sun saba da halin mai gidan nasu. Irin mazajen nan ne masu zagin matansu babu ƙaƙƙautawa. Malam da Allah me ya faru ka ji ciwo? Bari ke dai Jummala, waɗannan shegun mutane ne suka kusa sabauta ni. Wasu mutane kuma mai gida? Ta tambaye shi da irin mamaki. In gidan haya mana matsiyata, daga rabon faɗa sai jin saukar ce kawai ne a fuskata. Dariya dukkaninsu suka saka suna farin ciki, dama gashi ya bar su da yunwa dalilin zuwan neman suna. Ai kuwa a fusace miƙe na faɗin, duk shege da ta ƙara yi mini dariya sai na baƙunci gidan ubanta. Sai ta baƙunci gidan ubanta yau wallahi, shegu marasa tausayi kawai. Na faɗa muku madadin mako min jaje shine ko kowace za ta wani buɗe baki kamar ƙofar gari tana dariya, to wallahi na ƙara ji ku gani. Shiru suka yi suna kallon shi, jin ya kuke Yana sababi haɗe da tallafe kanshi da ke tsananin buga, ya shige ɗaka yana haƙi. Maman Sani, abinci ya sauka. To Hannatu, zuba mana mu ci. Ni ma a zuba min, zan ci in sha magani. Suka ji mai unguwa yana faɗi. Zuba mai suka yi aka kai mai. Nan fa suka zauna suna ci, sai da ya cinye ya sa ya sha ruwa ya kalle su. Amma ko abincin nan fa da daɗi yake. Ina kuka samu shinkafa? Malam kenan. Ai rumbu muka buɗe muka ɗebo. Rumbu? Rumbun jummala? Eh malam. Ko so kake mu zauna da yunwa bayan ma ka zubar mana da kumallon safe? Ta ba shi amsa cikin zafin nama ita ma. Da yake ya san halinta, idan ranta ya ɓaci ba ta mai da sauƙi, don haka ya ce to shikenan, an ɗebo, Allah ya isa, kuma an ci, Allah ya isa. To Allah ya kyauta. Zaune kowace take a bakin ƙofarta tana gyaran kayan sana'arta. Maman Usman tana yi musu nasiha kan abin da suka yi yau ba su kyauta ba, kwata-kwata bai dace ba. Yanzu ba ku ji kunyar kanku ba dan Allah? A ce matan aure a ofishin 'yan sanda? Wallahi Maman Usman, duk laifin wa'innan munafukai ne, cewar Ladidi tana nuna su iya beji. Ai kuwa Maman David ta miƙe tana faɗin, Ladidi, ke ce ni ne munafuki? Ehe, babanka ne munafuki. Babana fa kika ce, dan uwarki na kira sunan ubanki ne? Ladidi, amma magana nake da ku ko? Maman Usman ta faɗi haka cikin tsawa. Haba Maman Usman, kina ji ba wai ubana ba take cewa munafuki. Kawai dai ta saka kuka tana ci gaba da faɗin, malam mai tarbiyya har ya bar duniya ma bai taɓa zage na ba, amma yau ga wata tsinanniya ta zage ni, ta zage shi ta dalili na. Wallahi ki zagi uban babanta Ladidi, karki bata ta ci bulus. Cewar matan malam da ke zaune tana gyara kayan miya. Au, matar malam, ina magana kina hara ara wuta ko? A'a, ayi haƙuri Maman Usman, na tuba. Nan dai Maman Usman ta sasanta tare da ƙara ba su haƙuri da nusar da su illar abin da suke. Da yake suna ganin girmanta yasa suka yi shiru, suka aminta kuma da abin da ta ce musu kamar gaske. Da daddare Maman Ladi ta kafa kaskon wainarta ta fara sana'arta a cikin gida, bata kula kowa da yake tana cike da su. Kan kuɗin maganin da ta kashe ma tana jin haushi. Ta fara sana'arta, masu saye suna nan suna ɗan zuwa jifa jifa. Mama Akintolo ce ta fito da niyyar ɗaura girki bayan ta dawo daga wurin sana'arta. Iya Ladi kenan, ya kasuwa fa? Lafiya. Kuma suna nan Maman Ladi ba iya Ladi ba. Ta ba ta amsa. Oh, I'm sorry Maman Ladi. Allah ka tsine ma duk matar da ta zage ni da yare. Inna Talatu da ke zaune bisa rijiya ta kwashe da dariya. Kai, jahilci dai bai yi ba wallahi. So oh dai a taimaka aje makaranta. Malam Dauda dai bai ba da kuɗin zuwa makaranta. Malam Dauda dai bai ba da kuɗin zuwa makaranta na sani. Maman Ladi ta bata amsa. Ai fa shi yasa aka ce sorry, mutum ya zata ma zagi aka yi. Gara ubana ma zamanin su babu makaranta. Wai cin danko haddan su kaza, cewar Ladidi. Gane min hanya Ladidi, wai makaho ya so tsegumi. A'a, ba da ni ba da gani ba gata ba da ni ba gada a harami. A fusace Inna Talatu ta yi kan Maman Ladi da ke zuba waina, ai kuwa kai akai aka hau dambe kan tandar waina. Maman Usman, taimaka don Allah ki fita kafin a yi aika aika cikin gidan nan. Bayar Allah da sauri sauri ta fito jin maganar Ladidi, wanda ya sa sauran matan gidan fitowa. Tana shiga kicin ɗin lokacin Inna Talatu ta ɗaga bokitin kullun waina, sai ji kake a Maman Usman tas. Wani irin zabura Maman Ladin ta yi ganin ma an shekarar da kullun wainan ƙasa. Ita ko Maman Usman mamaki hana ta koda motsi ganin wannan almubazaranci irin na Inna Talatu. Bakin wuta Maman Ladi ta ɗauka ta yi kan Inna Talatu tana duka, Inna Maman Usman ke ƙoƙarin raba su. Ganin ta kasa ya sanya ta fara kiran sauran matan gidan da su kawo mata ɗauki. Daidai shigowar Malam Isa mijin Inna Talatu, yana hango wannan faɗa ya afka kicin ɗin da sauri sauri niyyar ceton matarsa. Rufe su duka Maman Ladi ta yi ta ko'ina tana faɗin, dama haushin ku nake ji, kuma wallahi a biya ni kuɗin waina ta ko na daki kuɗi na yau. Ganin da gaske ba za ta bar dukansu ba ya sa Maman Usman shiga tsakani. Maman Ladi ta sauke bakin wutan tana haƙi, ga ta dama jibgegiya ce ƙatuwa, ba wanda zai iya dukanta shi ɗaya. Gashi kuma ta ɗauki itace. Zo ki fita daga kicin ɗin nan Inna Talatu. Cewar Maman Usman tana nuna mata hanyar waje. Ba inda zani wallahi, sai na rama dukana da ta yi har da haɗawa da mijina. A'a Talatu, mu fita kawai, ina ganin aljanu gare ta. Cikin takaici ta kalle shi. Kai dai wallahi an yi matsoracin namiji. To yau ko dai Ka rama min duka na wallahi ko kuma a yi tashin hankali a gidan nan. Shiru ya yana kallon Maman Usman wacce ke tsaye cikin takaicin faɗan su, gashi an yi mata wanka da kullun waina. Baki da ku ba ne wallahi, shi yasa ma kike tunanin ramawa. Saura kuɗin waina ta wallahi, ko dai a bani ko kuma mutum ya ji a jikinsa. Faɗin Maman Ladi kenan da ke tsaye riƙe da robar wainarta. Maman Ladi, nawa ne kuɗin naki na wainar? Malam Isa ya tambaya domin dai bai ƙaunar a sake wani tashin hankali tunda ya sha jibga. Haɗin 3,900 na yi. Na sai da ta 900, ta bashi amsa. Lalibo aljihu ya fara yi, ya ji an riƙo shi da ƙarfi, gaban shi ne ya faɗi. Ya zata wani faɗan ne, don haka ma a 80 ya waiga, ina Talatu ya gani, ya saki ajiyar zuciya. Lafiya ko Talatu? Na rantse da Allah ba za ka biya kuɗin nan ba. Bata isa ba, ubanta yayi kaɗan bayan dukan da ta yi mana, sai kuma a ƙara da kuɗi, to wallahi ba za ka biya ba. Kau, ta ji an ɗauke ta da mari. Maman Ladiyo ko kallon matan da ke leƙe ta yi, ta ce an gama, ai sai kowace shegiya ma ta bar leƙe na ko? A Maman Ladi, kar ki sake ki zage mu wallahi, cewar matan malam da ke tsaye a gefen rijiya. Na zaga, na ce kowace shegiya na ji duka. In iska magulmata. Kowace ta tafi ɗakinta don Allah na roƙe ku, Maman Usman ta faɗa lokacin da take fitowa daga wanka, don Allah kowace ta tafi ɗakinta don girman Allah kar ku tsaya. Sumi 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 suka wuce fa, kowace ta sumi sumi suka wuce, wacce ta ƙara magana. Washe gari Lahadi, kasancewar yau Lahadi yasa da yawan su wanki suke yi da abubuwan da ba za a rasa ba na gida. Matan gidan zance suke sunan yau kuma matan gida zan je suna ƙanwata sai na dawo kun. To, don Allah dai mu zauna lafiya, cewar Maman Usman sanda ta fita daga ɗakinta. Suka yi mata adawa lafiya ta fice. Mai Ado zaune ƙofar Abule suna wanki tare, ta dubi Abule ta ce, ban baki labari ba ƙawata. Ha, menene aka yi Hadimu? Wata mata ce a tsohuwar unguwarmu da muka taso, kullum sai ta tsine ma mijinta, ga ta da masifa amma ba ta da ƙarfi. Kai Mairo ta yi ya taya kika sani? Abule ta tambaye ta tana ci gaba da wankinta. Mairo Ado ta yi tsaki, ke fa daɗina da ke wulaƙanci. To ai kusa da gidanta nake ko? Girgiza kai Abule ta yi tana dariya domin ta gane da wa Mairon Ado take. Ta ce Alƙur'ani Mairo wanga batu naki haka ke. Kin yi haɗi gaskiya. Ta miƙa mata hannu suka tafa haddasa shewa. Ba tare da sun lura ba sai jin saukar ruwa suka a jikinsu. Cikin masifa suka miƙe tsaye suna kallonta. Maman Dare ce mai ice ta wanke su da ruwa. Me muka yi miki ke kuma? Mairon Ado ta tambaye ta cikin ɓacin rai. Kasancewar tana jin Hausa sosai yasa ta fahimci ma abin da suke nufi, ta ce, Mairo muna zaune lafiya shine zaki janyo mana masifa ko? Ina ruwanki da ita? Tabɗijan. Shine zaki watsa mana ruwa? To kanwar tsohuwarki ce kenan. Mairo kenan. Kin san dai bana da lokacin ɓatawa don haka ko? To ki shiga hankalinki. Ina mai tabbatar miki ki shiga hankalinki. Tas! Abule ta ɗauke ta da mari tana huci take faɗin, ke kam dai an yi ba gidajiya walla. Yo meye naki da zaki wani wanke mana jiki da wanga ruwan wanki? To wallahi ke abun da yadda muke ruwa na ta dake. Yauwa Abule tawa, haka nake so ki ci mini ƙaniyar duk wacce mata yi da mu a gidan nan. Basu da ni. Ina ma mace dukan tsiya, ina ma mace dukan tsiya walla bana ɗaukar raini. Ni kika mara Abulle? Maman Dare ta tambaye tana dafe kan kuncinta. Yo me ya zaki? Ina zuwa zaki gama abun da zan yi yanzu kuwa. Ta wuce ɗakinta da sauri. Ita dama Mairo bata da ƙarfin yin faɗa, don haka tana ganin Maman Dare riƙe da wuƙa ta yi ɗaki da gudu-gudu tare da danna sakata ƙofarta. Abule ta ruga kicin ta ɗauko bokatin wuta, gashi sai ci yake wanda ma matar malam ta haɗa ta ɗora girki. Inna Talatu da ke wanki take wanke injinta na niƙarta ta kalle su ta yi dariya domin da duk zancen da suke yi ta san da ita suke, gashi yanzu ta kwaɓe musu. Maman Akintola ce ta fito daga ɗakin ta ɗauke da buhun ƙanƙara a kanta za ta kasuwa, ta ga wannan aika-aika da ke shirin faruwa, ta ajiye buhun tare da riƙo Maman Dare. A'a Maman Dare, menene yana faruwa ne haka? A dai wannan zaki yi faɗa da wuƙa? Tana haƙƙi ta kalli Maman Akintola ta ce, wancan shegiyan zan koya ma hankali, na ga alama ma bata da shi. Ke ce shegiya wallahi ba Abulle ba, cewar Mairon Ado da ke maƙale a jikin tagar ɗakinta. Abule da ke tsaye riƙe da bakin wuta ta yi dariya tana kallon Mairon Ado ta ce, walla ke kau ki rako mana matsoraciya na kawai. A mama Dare, idan ma Ka yi faɗa da wuƙa, ka san dai mai unguwa za ta kai ƙaranka station ko? So please, patience. Harara Abule ta yi kafin nan ta buɗe da nufin komawa ɗakin. Rabon a yi sai ji ta yi Abule tana faɗin, "Banza da kin haɗi mun wanda ma bai da hankali yau walla." Ai kuwa jefar da wuƙar ta yi ta nufi Abulle tare da cakumar rigarta ta ya. Tun daga sama har ƙasa, kasancewar doguwar riga ce ta sanya ta yaga shi fes. Sannan ta hau jibgarta kamar an aiko ta. Ƙoƙari take ta rama amma babu hali, domin dai ba ƙaramin riƙo Maman Dare ta yi mata ba. Ganin ana dukan Abulle sa matar malam fitowa tana faɗin, "Bari na rama wa kura aniyarta." Ita ma ta jibgar Maman Dare. Mama Akintolo ta dube su, sannan ta dubi yadda buhun ƙanƙarar ta ya fara ruwa. Kawai ta ƙarasa ta ɗauka tana cewa, "Bana da kuɗin, bari in je kasuwa nawa kawai." Ta fice. Maman David ce ta shigo wurin sai da akamunta a waje ta gama kenan. Ganin wannan faɗa na wanda ka sani, ita ma kawai ta shige ma Maman Dare. "Wallahi ba za a yi babu ni ba, gara ni ma na rama abin da ya faru jiya," cewar Inna Talatu. Ita ma ta shiga cikin faɗan, sai dai nata kowa duka ke yi saɓanin matar malam da ke ramawa Abulle. Ai kuwa da ƙarfin tsiya ita ma Abulle ta yaga t-shirt ɗin da ke jikin Maman Dare, haɗe da kai mata wawan duka a hanci da ya yi sanadiyar fitar da jini. Ganin wannan jini ya harzuƙa Maman Dare ta gabza ma Abulle duka a baki, sai ga haƙori ya faɗo daga bakin Abulle. Ihu ta sanya tare da rarumo icen da ta yadda ta cire rigar da aka yaga ta kan Maman Dare. Matar malam ko Maman David ta samu ta kwantar da ita ƙasa tana duka kamar kayan wanki. Hargowa da hayaniyarsu ta fito da sauran matan gidan. Ganin irin faɗan da ake yi na wanda na sani ya sanya ita ma Maman Ladi shiga ta hau jibgar Maman David da ke kwance ƙasa. Suka rufa mata ita da matar malam. Iya Beji na ganin haka ta ce, "Abun nan ne dole na shiga." Ta rufa ma Abule da duka. Gida fa ya rikice, ba wanda ke ƙoƙarin ba da haƙuri, sai dai ya shiga ya rama ma wanda ya sani ko ya fanshi haushin shi akan wanda yake tsumayi ko yake jin haushin. Ganin ba mai rabo ya sanya mai ruwan Ado buɗe sakata ta fice da gudu sai gidan mai unguwa. To lallai kam mu haɗa gidan mai unguwa, wato a littafi na biyu, don jin yadda za ta kasance a gidan mai unguwa ɗin ko? Masha Allah.